Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, Allah alhamdulillah, alhamdulillah. Al'umman duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida namu mai ɗimbin albarka, mai ɗimbin daraja, wanda ake muke ci gaba da zaƙulo manya-manyan asirai, manya-manyan laƙanonuwa game da abin da ya shafi rufin asiri, ko kuma mu ce abin da ya shafi mallaka, abin da ya shafi raba wani da wani, ko kuma dai abin da ya shafi babbar buƙata ta mutum. Insha Allahu ga mu ɗauke da wannan sirri kamar haka. Sirri ne na Yasinul Qur'anul Hakim. To alhamdulillah, alhamdulillah, ina mutumin macen da take so a raba ta da mijinta, ko kuma budurwar da take so a raba ta da saurayinta, ina matar da suna zaune tsawon shekaru da mijinta, kawai daga zaran yayyo amarya, amaryan ta mallake, sai tare ya koma gunta. Ga asirin da za mu yi mu raba su, ke ma a daidaita miki harkoki, ke ma ki daidaita harkokinki, su ci gaba, ku ci gaba da tafiya yanda addinin Musulunci ya tsara, ba tsarin cutarwa ba. Wannan sirri ne wanda zai taimake ka, zai taimake ki, zai taimaki kowa da kowa, duk wanda ya aikata shi game da harkan ramukon gayya game da soyayya. Idan soyayya saurayin ki yake da ke, ya guje ki ya koma gun wata, wannan aiki zaki ki raba shi da wacce yake zuwa gun nata ya dawo zuwa gunki. Eh, alfarman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuma amarya, amarya ce ke, idan an ga za a ƙaro amarya, kishiyar ta mallake uwar gidan, ta mallake mijin, baya jin maganan kowa sai nata. Da kun yi auren soyayya, yana ana yin aure kawai sai ki fara ganin walaƙanci kala kala. To kin san ƙulli aka yi kawai. Wannan sirri ne zaki aikata bijahi Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda muke ci gaba da gaya wa mutane, a rinƙa yin bincike kafin a gabatar da aiki. Wannan shine zai kawo a aiki cikin nasara ba tare da kokonto ba, a samu mustajaba da ikon Allah cikin gaggawa. Alhamdulillah, wannan aiki ne da muka kawo na Hakim wal Qur'ani Yasin, Hakim Yasin wal Qur'ani Hakim. Sai dai ka ce Hakim wal Qur'ani Yasin, Hakim wal Qur'ani Yasin. Ku rinƙa fahimta kamar yadda na gaya, Hakim wal Qur'ani Yasin. Kuna ji ko? To wannan shine aikin da za ka yi. Za ka yi wannan 3313 tsawon kwana 6. Ƙwarai da gaske, alfarman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai game da wata araba wata da wata ne, to wannan sirri ne mujarrabi, sirri ne mai ƙarfi, sirri ne sata izin. Za a rubuta sunan waɗanda ake so a raba su a jikin ƙwai, a sa sunan yayi kai da gindi, a ɗora ƙwan a kan wuta, yana shan wuta, ana wannan Hakimul Qur'ani Yasin, Hakimul Qur'ani Yasin, Hakimul Qur'ani Yasin, sai an yi 3313. To alfarman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a bar shi haka, sai gobe kuma a sake yi, ya jibi ma a sake, jibi ma a sake wani neman ƙwan. Ba za ka tashi ba sai ka gama wannan sirri. Albarkacin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wannan biyan buƙata ne cikin gaggawa kuma sata izin. Sa a yi dole ake kiran wannan sirrin, sunansa sa a yi dole. In ma ka tarsasa mutum ne maka abin da baya so, wannan sirrin kaɗan za mu ƙara bayani a kansa kawai mu warware muku wannan sirrin. To amma har ga Allah ba mai niyya ba a yanzu. Eh, wannan sirri ne sata izin na sa a yi maka dole, ko ana so ko ba a so, dole ƙanwan naƙi. Wallahi tallahi wannan sirri mujarrabi ne ƴan uwa, a jaraba, a jaraba. Saboda muna fito muku da manya-manyan laƙanunuwa ne a wannan gidan, ba don komai ba saboda yanayin bibiyan mu da kuke da subscribe da kuke mana, muna jin daɗi. Shi yasa mu mun yi abin da za mu faranta muku rai, abin da za a gudu tare a tsira tare a amfani da juna saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama. To don haka yan uwa al'umman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a yi mana subscribe, a ci gaba da mana sharing wannan bidiyoyi namu. Mu kuma insha Allah muna ci gaba da fito muku da manya-manyan laƙani fiye da yadda ba kwa tunani, na mallaka da na fatahi da na buɗi da na kasuwa da na iyaye da na waye. Hatta akwai sabulu a yanzu wanda muka ƙirƙiro shi, muka haɗa shi da basirar da hikimar da Allah ya bawa, muka bincike muka gano wacce in kishiyarki ce ta saki a gaba, kina matuƙar kina wanka da wa'annan sabula, alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ƙaryanta ya sha ƙarya, sai dai ta yi duk abin da yana komawa kanta, duk abin da ta yi miki yana komawa kanta. Ƙwarai da gaske, amma shi wannan kishiya da kishiya ne ta ake amfani ƙwarai da gaske, ko kuma wanda yake da mata biyu zai iya amfani da shi, ko mata uku. Kowace ɗaya ma gare ka kana iya amfani da shi. In matarka tana ta kai sunanka gun malamai ta hana ka zaman lafiya, kai ma ka iya amfani da shi. To wannan muna da shi a ƙasa, alfarman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. A manyan uwa, a dage a ci gaba da bibiyan mu a wannan gida kuma a jarraba wannan sirri. Tsawon kwana 6 ne kamar yadda muka ga ake aikata wannan sirri, kuma za a ga abin mamaki da izinin Allah. Za a ji daɗi, za a yi wa Allah godiya, kuma za a zo a yi mana godiya saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.